Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara ƙur'ani daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan wani albarka da alheri da falala da ke cikin wannan wata na Ramadana, Allah ya haɗa mu da su. Dukkan wata jarrabawa marar daɗi, ni da ku Allah ya kare mu daga gare ta. Iyayenmu gaba ɗaya da malamanmu da zuriyarmu, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu, ya musu rahama, ya yafe musu. Mu da muke raye, muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai, sannan ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan wani abun da ya dame mu a garuruwanmu da a ƙasarmu Najeriya, Allah ta'ala ya magance mana. Kuncin rayuwa da talauci da yunwa da ake fama da shi, muna roƙon Allah ta'ala ya sauwaƙa mana. Waɗanda baitul mali ke hannunsu, Allah ya ba su ikon buɗewa don su ciyar da al'umma fi sabilillahi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin bayin da ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na biyu a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1445 insha Allah ta'ala. Na? Ni zan karanta koya? Ni zan karanta maka, injiniya? Yau ba kai latti ba? Ta yi punishment din bai gare ba, ai ba na kwana ɗayan ce ba. To wannan midiya ne, wato kafofi na talabijin da rediyo da suke sanya wannan tafsiri, da kuma bayan Allah da suka ɗauki nauyi, mu da su duka Allah ya mana tarayya a cikin lada a gidan aljanna. Kamar yadda muka sani, ba a gama faɗa lokaci ɗaya, akan ci gaba da faɗa idan an samu ƙari. Waɗanda sunayen ya iso gare mu bisa ga abin da aka bani a yanzu, ba ni ne mai tantancewa ba, su ne masu tantancewa, an samu guda 45 insha Allah. Na farko akwai Alhaji Ibrahim Gerawa, Gerawa Oil Mills, ya ɗauki nauyin guda 10. Na farko Freedom Radio Kano FM 99.5 daga 11 zuwa 12 na dare. Akwai Freedom Radio Dutse FM 99.9% daga 10 zuwa 11 na rana. NTA Kan Hausa Star Times daga 10 zuwa 11 na dare. NTA Kano Star Times daga 11 zuwa 12 insha Allahu ta'ala na dare. Na biyar akwai Express Radio Kano FM 90.3 daga 10 zuwa 11 na rana.
Na shida akwai Radio Kano AM 729 daga 12 zuwa ƙarfe 1 na dare. Na bakwai akwai Radio Kano FM 89.3 daga 12 zuwa ƙarfe 1 na dare. Na takwas akwai Katsina State Radio AM 92.1 daga 10 zuwa 11 na rana. Akwai Rahama Radio Kano FM 97.3 daga 9 zuwa 10 na dare. Akwai Taswira TV, shine na 10, daga 10 zuwa 11 na dare. Sai kuma na 11 da 17, Alhaji Ibrahim Bagudu ya ɗauki nauyi, ɗan kasuwa ne. Na 11 akwai NTA Bauchi Channel 9 TV daga 10 zuwa 11. Na 12 akwai NTA Sokoto Channel 7 TV daga 6 zuwa 7. Akwai na 13 NTA Birnin Kebbi Channel 39 TV daga 11 zuwa 12 na dare. Na 14 akwai Radio Nigeria Kaduna AM daga 6 zuwa 7 na yamma. Na 15 akwai Virgin FM Abuja daga 10 zuwa 11 na rana. Na 16 akwai Farin Wata TV Abuja daga 10 zuwa 11 na dare. Na 17 akwai Equity FM 103.5 Birnin Kebbi daga 6:30 zuwa 7:30 na yamma, lokacin buɗe baki kenan wannan. Sai na 18 da 19 akwai Alwalidain Charitable Foundation Gombe. Wannan Alwalidain Charitable Foundation, foundation ne da muka yi rijista don mahaifiyata da mahaifina da suka rasu. Fata dukkan aiki da aka yi na alheri da shi, Allah ya kai ladan zuwa gare su a matsayin sadakatun jariya. Na 18 akwai NTA Gombe daga 8 zuwa 9 na dare. Akwai Jewel Radio FM Gombe daga 9 zuwa 10 na rana. Sai na 20 da 21, Architect Muhammad Ɗanladi ya ɗauki nauyin Sunna TV daga 11 zuwa 12 na dare, ya da kuma Unity FM Jos 93.3 daga 9 zuwa 10 na hantsi. Sai na 22, Professor Muhammad Bello Abubakar ya ɗauki nauyin Africa TV 3 daga 8 zuwa 9 na dare. Sai na 23 da 24, Alhaji Lawal Shehu Talhat ya ɗauki nauyin NTA Zaria daga 3 zuwa 4 na yamma da kuma Queen FM Zaria daga 5 zuwa 6 na yamma. Sai na 25 akwai Alhaji Habu Mu'azu Yariman Kashar ya ɗauki nauyin Progress Radio Gombe FM 97.3 daga 9 zuwa 10 na dare kamar yadda ya saba shekaru da dama. Sai na 26 akwai Alhaji Abdul Dola Fombina FM Yola FM 101.5 daga 10 zuwa 11 na hantsi. Sai Honorable Ahmad Wadada Aliyu, Sarkin Yaƙin Keffi, ya ɗauki na 27 Maloni FM 95.9 Keffi, Nasarawa State daga 10 zuwa 11 na hantsi. Sai Alhaji Usman Abdullah Harun, Matawallen Hausawan Ankara Ghana, ya ɗauka a Hijira TV Ghana 4 zuwa 5 na asuba, sai kuma 3 zuwa 4 a Nigeria time da Ghana time. Nigeria time 4 zuwa 5 na asuba, Ghana time 3 zuwa 4. Sai na 29 da na 30 akwai Finex Habitat Limited sun ɗauki BRTV Maiduguri TV Station 4 zuwa 5 na yamma, sai BRTV Radio FM Maiduguri daga 9 zuwa 10. Sai Malam Inuwa Foundation Hadeja sun ɗauki nauyin na 31 zuwa 36. 31 Rahama TV Kano daga 7 zuwa 8 na yamma, Jigawa Talabijin Dutse daga 10 zuwa 11 na dare, Freedom Radio Dutse FM 99.9 daga 3 zuwa 4 na yamma, Radio Jigawa Dutse AK daga 8 zuwa 9 na yamma na dare, Sawaba FM Radio Hadeja daga 9 zuwa 10 na hantsi, Muhasa FM Kano 92.3 daga 12 zuwa ƙarfe 1 na rana. Sai na 37 da 38, Sheikh Ridwan ya ɗauki nauyin Alhaji Alpha Radio na Kumasi live da kuma Maimaici ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 12 insha Allahu ta'ala na rana. Sai iyalin wani gwamna da ke neman addu'a na alheri akan Allah ya bawa mijinta ikon sauke nauyin da ya ɗora masa, ta ɗauki nauyin na Alfijir Rediyo Katsina daga 5 zuwa 6 na yamma. Sai na 40 akwai Sufaye Investment Nigeria Limited, sun ɗauki nauyin na 40 Taswira TV daga 4 zuwa 5. Sai na 41 akwai Landmark FM Kwantagora, Niger State, Alhaji Rabiu Mai Bajaj ya ɗauki nauyin 2 zuwa 3 na rana. I hope na faɗi sunan da dai. Sai hukumar gudanarwa na Albani TV Zaria sun ɗauki nauyin a Albani TV daga 3 zuwa 4 na asuba. Sai Alhaji Muhammad Murtala Sale Santurakin Ibbi ya ɗauki nauyin na 43 da 44. 43 Haske TV Jalingo, Taraba State, daga 8 zuwa 9 na dare. Sai Haske Radio FM Jalingo, shi ma daga 8 zuwa 9 na dare. Sai na 45 akwai Legend FM 98.7 Daura, Katsina State, wani bawan Allah mai suna Yasir Arafat ya ɗauki nauyin 8 zuwa 9 na dare. Dukkanin wanda suka ɗauki nauyin wannan, Allah ya biya su da gidan aljanna, Allah ya sa a mizanin ayyukansu na ƙwarai, saboda shi ma wannan fa a musulunci ciyarwa ne, saboda ciyar da zuciya, ruhi, a musulunci ya fi ciyar da gangan jiki, tare da cewa ciyar da gangan jiki, abincin shi ma iya da muhimmanci. Kada mu riga underrating masu idas da saƙon Allah zuwa ga al'umma, kuma a mafiya yawan lokacin zaka samu kuma su ne masu ciyarwa. Yanzu a wannan listin akwai mutumin da na sani a bara da ta gabata ya ɗauki nauyi a nan da dama. A bara a cikin jiharsa daga Northwest, ina da yaƙinin abinci ya raba trailer na abinci sun kai guda 10. So kaga waɗanda suke hidimar a nan, a can ɗin ma su ne a me, a sahun gaba. Waɗanda kuma ba su ciyarwa na abincin su ne ko ba sa ciyar da wa'azin. Su kuma aikin su shine suna jiran kowa ya aikin alheri su masa hisabi. Duk wanda ya aikin alheri sai sun yi comment, amma su ba su taba aikin alheri na naira 100,000 ba a rayuwarsu. Babu, ana cire nan ba inda suke ciyarwa. In wani ya ciyar su ce nasa bai kyau ba, in wani ya yi su ce a kaza, in wani ya biya su ce ana cikin yunwa, waye ce a biya kuɗin rediyo? Su aikin su yi wa jama'a hisabi, amma su kuma fala saddaka wala salla, su babu wani aikin alherin. Azumin ma ba a yi sa ba, suna yin sa sun bata shi da surutu, shi kansa azumin ya lalace. Allah ta'ala ya kare mu daga waɗannan munanan ayyuka. Allah ya ba mu ikon ciyarwa don neman yardarsa. Tambayoyin da karanta maka za karanta ko a ci gaba da punishment? Ka karanta din da bai isa ba male injiniya Sila, ko dai a yafe maka? A ka karanta din, ka karanta. To an yafe masa amma ya karanta. An yafe amma ya karanta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, mai tambaya ta farko yake cewa Allah ya ji kan iyaye, amin. Yake cewa, please malam, ni mace ce, idan al'ada ya ɗauke bayan la'asar, wace sallah ya dace na sallata? Haka nan idan ya ɗauke bayan sallar isha'i ko bayan sallar asubahi? I am confused about it. A sha ruwa lafiya.
To Allah ya ji kan iyaye, amin ya hayyu ya qayyum. A sha ruwa lafiya, mun gode da addu'a, Allah ya ba mu ikon shan ruwa lafiya. Da stress ne mun yawa a jikina, zo ina muku tari. Zamana na farko a kujerar haka da ji ana juya ni a kujerar, amma sai in daure Allah ya taimake, ban ɗauka kun gane ba. Tsakani da Allah ban ɗauka wani ya gane ba, ko akwai wanda ya gane? To har ga Allah kujerar ina kai sanda na ji an juya ta gaba ɗayanta, hanai haka da ido na sai na buɗe. Na? Haka ne, to amma ba damuwa, yanzu da na fara karatun kuma insha Allah shikenan sai na fara jin normal sosai sosai. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. A tambaya da kika yi da cewa idan jini ya ɗauke ko kuma al'ada ta tsaya bayan sallar la'asar da kuma me? Ko bayan sallar isha ko bayan sallar asuba, wace sallah za a rama? Ibnu Qudama rahmatullahi alai cikin Almughni yayi magana gamsasshiya akan salloli da za a rama idan al'ada ta tsaya. A cikin Almughni nasa, mujalladi na farko, shafi na 238 zuwa 239, Yana cewa wannan fatawa da ya kawo ita ce fatawa ta Abdullahi bin Abbasin, ita ce fatawa ta Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhum. A 'yan bayansu daga tabi'ai zuwa abin da ya biyo baya, ita ce fatawa ta Sa'id bin Musayyib, ita ce fatawa ta Ibrahim bin Yazid bin Qais an-Nakhai rahmatullahi alai, ita ce fatawa ta Imam Zuhuri, Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdullah bin Shihab Zuhuri rahmatullahi alaihim. Dukkanin sun yi tarayya akan yadda za a rama sallah idan al'ada ta tsaya wa iyaye mata. Na farko, idan bari na yi bayanin duka, ina fatan amsan ki zai fito, zai fi mun sauƙi. Idan al'ada ta tsaya wa mace misalin ƙarfe 12 na rana, dab da lokacin azahar, a nan za ta yi tsarki sai ta sallaci azahar kadai. Idan al'ada ya tsaya mata bayan azahar kamar ƙarfe 2 na rana, a nan azahar na kanta, la'asar na kanta, sai ta yi azahar ta jira la'asar ta yi ta. Idan al'ada ya tsaya mata kamar misalin ƙarfe 4 ko 5 ko 6 na yamma, lokacin la'asar amma magariba ta kusa bata iso ba, a nan za ta sallaci azahar, za ta yi la'asar. Ibnu Usaymin rahimahullah ya kara da cewa idan abun da ya saura gabanin shiga magariba kwatankwacin raka'a ɗaya ya saura, sai ta fara yin la'asar da lokacinta ne don kada ta kubuce, sai ta ɗora azahar baya. Idan kuma lokacin da ya kai a sallaci raka'a biyar, ya ce sai ta yi azahar raka'a huɗu, sai ta ɗora la'asar. Ko da raka'a ɗaya ta samu a cikin la'asar a muktarin lokaci ya wadatar da ita. Idan kuma ya ɗauke mata bayan magariba kamar ƙarfe 7 na yamma, a nan babu azahar da la'asar a kanta, amma akwai magariba a kanta, sai ta yi magariba. Idan ya ɗauke lokacin isha kamar 8 ko 9 ko 10 na dare, za ta yi isha kuma za ta yi magariba. Idan ya kai ƙarfe 1 na dare, 2 na dare, har a yanzu akwai magariba a kanta, akwai isha a kanta. Saboda me? Saboda suna iya tarayya lokaci ɗaya. Sannan idan ya ɗauke dab da asuba, asuba ba ta yi shigo ba, amma kuma dare ya yi, a wannan lokacin a babin darura ana iya sallatan isha don asuba ba ta yi ba. To a nan za ta yi magariba kuma za ta yi isha, sai kuma ta jira asuba sai da sallace ta. Idan ya ɗauke alfijir ya keto lokacin asuba ta yi, to a nan ba magariba babu isha, amma za ta sallaci ita sallan alfijir na me? Na asuba a kanta. Mafhum? Tayyib. Wannan ka'ida shine yadda malamai suka yi maganganu a kai, shine fatawa ta Ibnu Qudama rahimahullah, kuma nassin fatawa ita ce fatawar Abdurrahman bin Auf, ita ce fatawar Abdullahi bin Abbas radiyallahu an. Har masu inkari suke wa Ibnu Abbas inkari idan yana fatawa akan lokacin sallah, cewa to ai da kake ta wannan hukuncin, lokacin sallah ma ai bai zo a Qur'ani ba. Sai ya ce lokacin salloli guda biyar duka sun zo a Qur'ani. Yace sun zo. Aka ce me dalilin lokacin salloli sun zo duka a Qur'ani? Yace maganar da Allah ta'ala ya ce fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Wannan zai zama cikin Suratul Rum aya ta 17 da 18. Yace wannan lokutan na sallah ne Allah ya kira. Abin da muke ƙara fahimta shine a zahar da la'asar a babin darura suna tarayyar lokacin sallah ɗaya ne. Shi yasa a lokacin tafiya ake hada a zahar da la'asar, ko lokacin ruwa, ko lokacin jam'u lil haja. Sannan magariba da isha na iya tarayya lokaci da shi yasa ana ƙasar ake hadawa a halin tafiya ko a halin ruwa ko kuma abin da ya kama da wannan. Mafhum? Tayyib. Don haka sai ya ce a waɗannan ayoyi guda biyu Allah ya kira lokutan sallah guda biyar. Da ya ce fa subhanallahi hina tumsuna, a nan lokacin da kuke yammata, sai ya ce magariba da isha ne. Mun samu sallah nawa? Biyu. Wahina tusbihuna, da lokacin da gari yake wayewa, sai ce wannan sallan asuba ne, salatul fajr. Mun samu sallah nawa? Uku. Sannan kuma godiya ga Allah a cikin sammai da kasai, wa ashiyan, sai ya ce da yammaci shine sallan la'asar. Mun samu nawa? Huɗu. Wahina tuzhiruna shine sallan azhar. Mun samu nawa? Biyar. Kaga fasubhanallahi hina tumsuna, kaga magariba da isha. Wa ashiyan wa hina tudhhiruna, azhar da la'asar. Kaga lokaci da Allah ya hada su. Wannan sun zo a kalma da wannan kuma sun zo a aya ɗaya, ita ce aya ta 18 a cikin Rum. Amma hina Tumsuna kuma ya zo magariba da isha a cikin aya ɗaya kuma a kalma ɗaya a aya ta 17. Don haka ala ayi halin magariba da isha da azahar da la'asar sukan yi tarayya a lokacin sallah, musamman a halin tafiya ko halin darura ko wani hali wanda yake na kunci. Wallahu ta'ala a'lam. Ina fatan dai amsa ta fito a cikin wannan bayanin ko? To, wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Sai mai tambaya ta gaba yake cewa da fatan an wuni lafiya malam, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka tare da nisan kwana.
Amin.
Cewa malam, ni masoyinka ne na gaske daga garin Bauchi. Malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin wanda ya saki matarsa saki uku amma yana bibiyanta ya hana ta yin aure? Sa'an nan malam, a sha ruwa lafiya, daga Bauchi, masoyinka Isa.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya da addu'a da fatan alheri na asharuwa lafiya. A musulunci, a magana mafi inganci a musulunci, bayan shika uku haramun ne a ƙara maimaita aure har sai ta ƙara aure. Ibnu Qudama rahmatullahi alai cikin littafinsa na Almughni, mujalladi na 10, namba na 549, ya ce yin aure bayan shika uku haramun ne da nassin ƙur'ani da kuma nassin sunna, cewa haramun ne har sai ta ƙara sabon aure, bayan ta ƙara har kuma sai an samu mu'amalan aure da mijinta na biyu. A nan kuma ta ƙauracewa yin aure da ake cewa na kisan wuta. Yin auren kisan wuta baya halatta, shine don ta je ta auri wani, ta fito a gidan ta koma gidan mijinta na farko, wannan baya halatta. Sai dai kawai ta yi aure na biyu, in jarrabawan shika ta zo aka rabu, sai ta koma gidan na farko. Ya ce wannan haramun ne a cikin littafin sana Almughni, mujalladi na 10, namba na 549, cewa da nassin ƙur'ani haramun ne, saboda Allah ta'ala ya ce fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Fa in tallaqaha, sai ce me? Fa in tallaqaha, muhallu shahid, fa in tallaqaha fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghaira. Wannan zai zama Bakara aya ta 230 kenan ko? Amma ta bayan ta mana da munasaba da ya ce at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsanin. Kaga shika biyu ne kake da ikon kome. Na ukun sai Allah ta'ala ya ce ko ka riƙe ta kar ka sake, ko kuma in ka sake ta a nan sai kawo aya ta 200 ta riƙe cewa fa in tallaqaha fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghaira. In ya mata shika na ukun bayan guda biyu na farko, to na ukun idan yayi baya halatta ya mai da ita hatta sai a wani namiji wanda yake ba shi ba. Mafhum? Tayyib. Kaga nassin Qur'ani a fili yake, sai ta ƙara aure. In a hadisi ne, ga hadisin Rifa'a radiyallahu an da ya sake iyalinsa, hadisi ne muttafaqun alaihi. Imamu Muslim ya kawo shi hadisi na 1433. Rifa'a ya sake matarsa, bayan ya sake da sai ta je ta aure Abdurrahman bin Zubair radiyallahu an, hadisin na Aisha. Da ta aure Abdurrahman bin Zubair, sai ya zama bai yi mu'amala na aure da ta ba, sai ta fito, sai ta koda ƙoƙarin ta koma gidan mijinta na farko. Sai aka tambayi manzon Allah, sai ya ce a'a, har sai ya zama mijinta na biyu yayi abin da mijinta na farko yayi da ita. Mafhum? Da wannan sai yake bayyana cewa a sunna ba a iya komawa har ma sai an samu mu'amala ta aure da miji na biyu, kamar yadda ya faru da miji na me na farko tukunna take iya komawa zuwa gidansa. Wannan a taƙaice shine amsa. Don haka mijin da yake neman ta, bil haƙiƙa matuƙar bata ƙara aure ba, iya nema ya jefa su zuwa ga halaka ne. Yadda ake zuwa a ce wai an samu wani malami ya ce za a ba da sadaka, za a yi yanka, za a yi kaza, ana iya mai da ita, wannan bai tabbata ba a musulunci. Dole sai ka yi haƙuri. Ai shari'a ta baka chances, ta baka na ɗaya kai, ta ƙara baka na biyu, ta ƙara baka na uku, kuma yanzu za ka sake komawa? Ba an maka last warning da yawa kai ma, a baka three chances duk ka karar da su, and still kana buƙata ka koma, to sai kai haƙuri, wani shi ma ya kwashe ta. Idan daga baya kuma ya sallama, sai ka koma. Amma a yanzu dai kan ba yadda ka iya, Kankat musulunci ya rufe ƙofa, ba yadda ka iya, sai ka jira wani yayi insha Allah. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Wallahu ta'ala a'lam. Jiya mun tsaya a cikin aya ta, in zan tuna, 110 a cikin Ali Imrana, darasinmu na biyu a watan Ramadana, hijira shekara ta 1445. Mun yi rabin ayar, ina fatan za mu kammala ta sai mu shiga aya ta gaba ta 111 zuwa ta 112 insha Allah. Gwani Abdullahi Abba Zariya, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس، إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله، وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Jazakumullahu khaira. Wai ba a rasa nono a riga, inda bashi zai ta yi ne gare na tsaye da shi ko Allah ta'ala shi kiyama. Jiya mun tsaya cikin aya ta 110 a Ali Imrana: kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum, minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Mun yi tafsirin rabin aya muka tsaya. Kuntum khaira ummatin, ku al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kun kasance mafi alherin al'umma. Ukhrijat linnasi, ba wai wanda aka cire ku daga cikin mutane ba, a'a, ukhrijat linnasi, wanda aka cire ku don mutane su yi koyi da ku. Aka cire ku don me? Don mutane, ku zama jagororin mutane, ku zama masu karantar da duniya adalci, masu karantar da duniya riƙon amana, masu karantar da duniya tausayi da jinƙai da gaskiya da sanin ya kamata. Wannan aya ke bayyana duk mai koyi da fiyayyen halitta ana so a same shi abun koyi ne a duniya. Don me? Don an ce ukhrijat linnas. In a kasuwa ne, a same ka da gaskiya, maganar ka ɗaya ce. A same ka kuma magana ɗayan akwai tausayi da kuma rahusa a kasuwancinka. In a ofis ne, a same ka mai amana ne, mai adalci ne, mai gaskiya ne, mai adalci ne tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, mai rikon amana ne, baka cin amanar da aka baka, mai tausayi ne inda doka ta baka dama ka yi tausayi. In mai sana'ar hannu ne, a same ka baka kari alkawari. Ya zama ana so ya zama ko me kake yi ka zama abun koyi ne, na cewa kai wani fa harkarsa mutumin kirki ne. Shine ukhrijat linnasi, an fitar da ku don mutane su yi koyi da ku, kamar da Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alaihi ya faɗa. Ta'muruna bil ma'rufi, kuna umurni da abi Allah, shine na biyu. Kuntum khaira ummatin fi da'awa.
Ta'muruna bil ma'ruf, umurni abi Allah. Na biyu, wa tanhauna anil munkari, hana sabon Allah. Wa tu'minuna billah, kuna imani da Allah. Guda huɗu ne. Jiya mun yi magana akan shurutul amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar guda huɗu, kamar yadda Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alayhi ya kawo cikin tafsirul Qur'anil Karim nasa ƙarƙashin aya ta 104 a cikin Ali Imrana, cewa na farko na yi magana a kansu, ba sai na maimaita ba, kawai zan ambata su ne. Jiya aran ma kawo ayoyin da ke goyon bayan su duka. Na farko, ya zama kana da ilimi na shari'a da kuma ilimi na matsalar da kake fatawa a kanta. In medicine ne, in engineering ne, in geology ne, in kasuwanci ne, dole zama kana da ilimi akan halin da ake ciki. Na baku misalin gayyata na Majma'ul Fiqh Islami da suka mun. Banda wannan, wata 4 da kaɗan da suka wuce, presidency na United Arab Emirates sun gayyace ni. The same haka aka yi scanning, za a ga boarding pass ɗinka a hannunka yake. In ka zo office ba sai ka sa key ba, in ka zo kawai kai haka zai iya scanning, sai ofishinka ya buɗe maka. Akwai wanda ake sa musu da rashin lafiya, ana iya sa shi a cikin abin da ya shafi Parkinson ko wani brain damage da yake partial ko wani abu na gabbai. Ƙasar suka shirya taro, suka gayyaci malaman addini da masana kimiyya, aƙalla mutum 150 aka je aka zauna. Musamman suka gayyacen daga Najeriya na je, a nan Abu Dhabi aka yi. Gayyata ce ta shugaban ƙasar, kuma shi ya sauke mu, shi ya yi komai, cewa mu duba wannan abun a kimiyyance da kuma a mahanga ta addini, a ba su fatawa don suna so su fara aiki da shi a wurin da ya halatta da wurin da bai halatta ba. Wanda yake bayyana mana duk ƙasa mai tsari in za a yi fatawa haka ake yi. Da dama dai na san sun ga watakila video clips din na presentation ɗina kaɗan da ya fito. Wannan ba a samu complete ba har yanzu, amma dai ɗan kaɗan ɗin wanda suka saka a talabijin ne a ƙasar aka samu, irin na news da aka saka ne, to shine aka gani. Amma akwai paper ɗin, na san an yi sharing ɗinta a Twitter da Facebook, ina zaton an sa a website. Wannan duka yake bayyana mana in fatawa ta zo, ba wai sanin aya da hadisi kadai ke wadatar mu ba da amsa ba. Yanzu waɗanda aka tara, an tara manyan malaman duniya, amma dole kuma a nemo wanda suka san kimiyya da su zo su yi bayanin yayi smart chips din yake aiki, yayi ake sa shi a jiki. Akwai likitoci a wajen, na ga likitoci daga Amerika, likitoci daga Ingila, likitoci daga Faransa, manyan malaman musulunci na gansu daga Saudi Arabia misali, na ga wasu daga Kuwait, na ga wasu daga Egypt, hatta waɗanda suke irin Sheikhul Azhar, Mufti Diyaril Misriya, sai an gayyace su. Sannan a dubu wanda suka san kimiyya, wanda ake ga an dogara da su ne ba zai yiwu ba in baka da haƙuri. Kuma za a yi ta samun matsala kaca-kaca in babu haƙuri, za a yi ta tufka da warwara. Dole sai mai karantarwa ya zama mai tsananin haƙuri, ya ji ya yi kaman bai ji ba, ya gani ya yi kaman bai gani ba, a zage shi ya kaman bai shafe shi ba. Sai ka bawa kasuwa muhimmanci kake aika sautu, mutuncinka dukka ka haƙura da shi, ka kare addinin Allah, Allah zai kare ma mutuncinka. Shine aikinka. Amma lokacin da kace za ka haɗa kare addini da kare kanka, wani ya zage ka, wai ce zage ni, ai azzalimi ne wani kaza, ba za a fahimce ka ba. Kai ka haƙura da mutuncinka, wajibi ne ka yi sadaka da mutuncinka, sai ka kare addinin Allah, shi kuma Allah zai kare mutuncin naka. Ba mutumin da zai iya zubar da mutuncin wanda Allah ya kare. Duk abin da aka ba zubar da shi ba. So kar ka bata lokacinka akan wannan, ka zama mai haƙuri, ka zama mai haƙuri da tsangwama. Irin waɗanda suka tashi da mu tun a Gombe muna karantarwa shekara 25, 30, zuwa waɗanda suka ta zauna da mu a Bauchi muna karantarwa, ga irin Aran Isa, ga irin Injiniya Ibrahim, wanda a masallaci na a gabana suka yi haddan Qur'ani, musamman irin Ibrahim. Inda ba haƙuri, aiki na addini da ba zai yi ba. Sai ka zama mai tsananin haƙuri da juriya. Yana da wahala haƙurin, amma sai ka yi shi. Sa duk inda ake maganan wa'azi ko masu wa'azi sai an kira haƙuri. A rama ba mu ko da misali ɗaya a Ƙur'ani.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
In dai ba zan yi haɗama ba, ka bani ta cikin Suratul An'am. Qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunak.
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون
Walau kana kabura alayka iraduhum fa in istata'ta.
ولو كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
Jazakumullahu khaira. Waɗannan misalai biyu sun yi. Na farko da aran ma ya kawo a cikin kissan Luqman ne da ke yi wa ɗansa wa'azi, tun daga walaqad ataina Luqman al-hikmata an ishkuru lillah, aya ta 12 a suratul Luqman, har zuwa muhallu shahid da ya ce ya bunayya aqimis salata wa amur bil ma'rufi wanha anil munkar, sai ya ce wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmil umur, aya ta 17 kenan. Wannan Lukman na yi wa ɗansa wa'azi, sai ya ce ya kai ɗan ɗana, ka tsaye inda ba gaske da ke faɗa ba, waye kula shi? Ba wanda zai kula shi. Amma me laifinsa? Ya ce a yi gaskiya, a yi amana, a yi adalci, kar a zalunci kowa. To shine laifinsa. Don haka ladabin farko shine mai karantar da addini ya zama mutum ne mai haƙuri, matuƙar haƙuri. Kuma abin da zai taimaka masu da'awa, taimaka wa juna, ƙarfafa juna. In abu ya shafi ɗaya, zama ya shafi kowa da kowa. Duk inda ɗaya daga cikin masu addini ya shiga damuwa, kowa ya ji damuwar ta shafe shi. Inda ɗaya ya shiga cikin baƙin ciki, kowa ya ji baƙin cikin. Inda ɗaya yake murna, kowa ya ji yana murna. Haka ake buƙata a kasance. Fa in ra'ahu ala khairin baka faraha, fa in ra'ahu ala su'in baka alama. In muka ga ɗaya a cikin farin ciki, sai mu yi kukan murna da farin ciki. In muka ga ɗaya a cikin damuwa, sai mu yi kukan baƙin ciki da damuwa. Ladabi na biyu shine ladabi na tausasawa a wajen da'awa. Ibnu Uthaymin rahimahullah yake cewa muhimmin ladabi ne ƙarƙashin Ali Imran aya ta 104, ya ce iya da matuƙar muhimmanci duk mai da'awa ya riƙa selecting kalmomi na tausasawa a cikin maganganunsa. Saboda me? Saboda manufarsa shi ba fa kamar ɗan jarida ba ne, ba wai manufarsa ya fantsa ma aji ba ne, a'a, manufarsa shine rarrashin mutane don su gane gaskiya su bi ta. Shi yasa duk inda ake so a fahimci gaskiya sai an tausasa. Ko da yanzu ka ɗauki misali, yau gwani ya haddace Ƙur'ani, sai fara wa'azi, sai ya kira wani abokinsa a Zariya, sai ya zage shi a wa'azi, kuma shi ma aramma ne. Shin wancan zai fahimce shi? Ba zai fahimta ba. Dukkan wani mutum da kake so ya fahimci gaskiya a bakinka, kar ka zage shi, kar ka aibata shi, kar ka zagi iyayensa, kar ka aibata su, kar ka zagi malamansa, kar ka aibata su. In ka zo kawai ka faɗi addinin da ka fahimta, ya fahimci a lafazin bakinka gaskiya kake so ya gane ya bi, kuma kai mai ƙaunarsa ne zuwa ga tsira, ba ya gane kai makiyinsa ba ne, burinka shine tona masa asiri, kana so ka nuna shi bai iya ba, ba zai fahimce ka ba. Shi yasa in Allah ya kira wa'azi ko karantarwa, yakan kira tausasawa. In kwa za ka ga ya kira tausasawa, yana yi in yanan sai ce amma tausasawan ya fi alheri. A rama ba mu misali akan tausasawa a cikin ladabin da'awa a Ƙur'ani, ba mu abin da ya sawwaka.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Waɗannan misalai guda biyu da aran mai ba mu, na farko cikin Ali Imrana, fa bima rahmatin minallahi linta lahum, aya ta 159. Allah ya ce wa Annabi Muhammad sallam, saboda rahamar Allah ne ka zama mai taushi, linta lahum huwa layyin, saboda rahamar Allah ka zama mai taushi annabi a karantarwa, a mu'amala.
Walau kunta fazzan ghalidhal qalbi, da ka zama mai kaushi, mai tsanantawa, lanfaddu min haulika, jama'ar da suke tare da kai da kowa ya watse. Amma me yasa ba su watse ba? Saboda taushinka, kana da sanyin hali da taushin hali. Da ka tsananta, ka kausasa, da duk an watse. Fa'afu anhum wastaghfir lahum wa sharfil fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Kaga annabi mai taushi ne. Kana iya ɗauka, Ibnu Uthaymin yake cewa mutane biyu a cikin sahabbai sun fi kowa daraja, akwai Abubakar da Umar radiyallahu anhu. Sai ce Abubakar mai taushi ne, Umar mai kaushi ne. Sai ce a cikin su ya fi daraja? Ya ce Abubakar ya fi Umar daraja radiyallahu anhu. Me dalili? Ya ce saboda masu taushi ɗin a wurin Allah sun fi daraja kenan. Abubakar Siddiq mutum ne mai taushi, kuma ko annabawa ka duba za ka ga wannan a fili na cewa annabawan da Allah ya subhanahu da taushi yana bayanin kusancinsa gare su da darajarsa a wurinsa subhanahu wata'ala. Aya ta biyu, ayar da Allah ya aiki Annabi Musa da Haruna zuwa ga Fir'auna. Duk duniya ba a yi kafirci irin na Fir'auna ba, amma Allah sai ya ce wa Musa da Haruna ca me? Izhaba ila fir'auna innahu tagha. Wannan zai zama Suratu Taha aya ta 44. Ku tafi zuwa ga Fir'auna dan yayi dagawa. Shi fa ce shine obaron Allah, ya ce ba ma wani Allah sai shi, bai san wani Allah ba sai shi. In ma akwai wani, to an tara allolin shine ogansu gaba ɗaya. Don Allah, ka taba jin wani original kafirci irin wannan, wanda ya ce shi ogan Allah ne? Amma da aka je mar wa'azi, sai Allah ya ce wa Musa da Haruna: faqula lahu qawlan layyinan. Ku gaya wa Fir'auna kalma mai taushi, kalma mai sauƙi, kalma da babu tsananta, babu cin mutunci. In an yi sa'a zai wa'astu ya ji tsoron Allah. Ka duba dai, Fir'auna aka ce a tausasa masa wa'azi. Wannan ke bayyana mana yan uwanmu wani lokaci da muna nasiha sai a gagara fahimta. Har ga Allah, manufar shine don addini ya ci gaba. Me ƙaunar ka ke cewa gyara, ba wani mutum da ake buƙata a tozarta, har ga Allah ya sani babu. Amma abin da muka sani shine ko da wanda ya saba maka ne, in ka tausasa masa ya fi fahimtar gaskiya a bakinka gaban fiye da ka muzanta masa. In ka tausasa masa zai fahimta. Akwai wanda za su yi abu na kuskure a cikin Najeriya na addini, mu ɗauki waya ka kira mutum, bai ɗauka za ka kira shi ba, kana kira aka raba kallon fulanun munafik, fulanun munharif, fulanun mata fa ila jahannama wa bi'sal masir. Wa qad tuqalu hadhihi al-kalima fi haqqi shaykhin kabir aw da'iyatun sadiq nahsibuhu wallahu hasibuhu. Amma sai ga ana ba haka addinin ya ce mu yi ba. Manufar mu ba wai yan jarida mu fasa ba ne, a'a, aikin mu aiki ya fi kama da aikin likitocin mahaukata ne. Kai likitan mahaukata ne. In mahaukaci ya dake ka, baka dukan sa. In ka kai masa duka, ka zama mahaukaci kai ma. Sai ka yi haƙuri da shi, ba za ka kai masa duka ba. Ka ɗauki mahaukaci ka kai wajen likita, mahaukaci sai ya daki likita, likita sai juya sai zabga masa mari. Shi likitan yanzu mene? Sai ka hada da mahaukacin da likita, sai a kai su wurin mahaukaci, likitan mahaukata ya warkar da su, shi ma zama mahaukacin. So likita haƙuri yake yi. Za a zage mu, bai dame mu ba. Za a mana habaici, bai dame mu ba. Za a mana izgili, bai dame mu ba. Wallahi tallahi billahi, ba mutumin da a duniya zai maka wannan ya rage darajar ka a wurin Allah subhanahu wataala, babu shi. Akwai wanda ya tambaye, wai me yasa kai ko an zage ka bai dace, me zai dame ni, wa zai rage min daraja? Wani sahabi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi nan ko cikin Hajatul Ikhlas, ya ce wa manzon Allah, ni fa yadda Allah ya ni, inna madihi zainun, ni fa ina da wata ɗabi'a, in ne ba mutum yana ɗaukaka, in na yaba ka a cikin jama'a ko na maka waƙa ko na yaba ka za a soka. In na zage ka kuma wa zammi shainun, in na zage ka ko na tsine ma ko na maka habaici, ka shiga uku, zaka walakanta. Annabi ya ce zaka lillah. Annabi ya ce ba gaskiya ka faɗa ba, wannan siffar Allah ne. Allah ne kadai zai yabe ka ka ɗaukaka, Allah ne kadai zai aibata ka ka kaskanta. Duk duniya ba mai wannan siffar. Me zai dame ka da ɗan adam? In ka ga dama ka kafa rediyon BBC World, ka kafa CNN, kullum awa 24 kwana 7 ne kake zagi, bai dame ni ba. Ba abin da za ka rage ni da shi. Duk yabon da ka mana a duniya gabanin kai wani yafi wanda ya fi naka. Duk zagin da za ka yi da habaici, wani yayi wanda ya fi naka. To me bakuwar magana? Babu wani abu sabo. Ni na tabbatar da in na ba wa addini Lokaci na, Allah Ta'ala zai kare ni kuma yana kare ni, ba abin da ya dame ni. So mu koyi ɗabi'ar tausasawa. Ɗan uwanka mai karantar da addini ya yi kuskure a da'awa, ko ka ji fatawa ba haka ba, da ka je kana zagin sa, ɗauki waya kira shi: "Wanda na ji ka ce kaza kazan nan fa fahimta da ba gaskiya ba ne." Ku yi munakasha. In kuka yi, in ya gane gaskiya, shi zai je gyara. Amma sai mu waye gari kamar tarko muke wa juna. Dama kake da ka ji wani ya dan sullube ko kaɗan, bai ma sulluben ba, binciken ka ne ya karanci. Ba sullube ne kawai burin ta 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 ta. Ba addini haka yake ba, ba addini ba ne. Wani lokaci ma matsala ce fiqhiyya, sahabbai sun saba, tabi'ai sun saba, atba'u tabi'ina sun saba, amma akai kai ka ɗauki matsala ce fiqhiyya, amma sai ka ɗauka kaman kauli ɗaya ne duk duniya. Me yiwa binciken ka ne ya karanci, ka samu pamphlet shafi 40 ko 50 kawai ka karanta, da Sheikh Bakar Abu Zaidi ya rubuta, shikenan sai ka ɗauka. Wanda kuma yake magana maybe ya bincika lafiya kai 70 ko 80 gabanin ya magana, ba kawai wai ƙwaya ɗaya ɗauka ya duba ba. Kuma in kana so ma ka yi keke da keke, je ka majalisinsa gaban jama'a, ka same shi a gaba gare shi, ka ce: "Na zo majalisin ku, na ji kun yi ta fatawa ne ban ga yadda." Sai a ce: "A ran ma ba shi kujera ya zo ya zauna." Ai a nan sai a gane waye mai hujja ko in ka masa haka ma ya fi sauƙi. So mu riƙa koyan reaching out to juna, muna gyara wa juna kurakure. Kowanne a cikinmu ba mu asumi, ba wanda baya kuskure. Kira mutum a waya: "Kaza ɗin nan ba daidai ba ne." Washe gari sai ka ji ya fito na cewa: "An mun gyara, wanda ya Allah ya saka da alheri, mun gode, ga abin da aka ce." Jama'a, an ci riba ko ba a ci riba ba? An ci riba. Allah Ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Don haka walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum. Da Ahlul kitabi, al-yahudu wan nasara, sun yi imani da manzon Allah yadda suka yi imani da sauran annabawa, da haka yafi alheri. Kuma wannan ke bayyana kalmar lau. Abdurrahman bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alai a cikin tafsirinsa Taysir Karimin Rahman yake cewa ƙarƙashin wannan aya, kalmar lau da Allah ya faɗa iya nufin lutufi ne. Iya magana da ahlul kitab sai ya ce walau, ina ma da za su yi imani. Kaga ai lutufi ne. Allah bai zagi Ahlul kitabi, sai ya ce ina ma da za su yi imani. In muna kiran waɗanda ba mu sai ba zuwa ga da'awa, mu riƙa aiki da kalmar da ko mutum ya ji zai gane bacin mutuncinsa muke ba. Ina abokanan zamanmu da muke ƙasa ɗaya da su, ga abin da addini ya karantar, kaza kaza, sai kai lafazi mai daɗi sai ya fahimce ka. Amma ka zo shi kake wa zai kace kai arne dan kaza da kaza ka fara, ba zai fahimce ka ba. Shi yasa uslubin Qur'ani a wurin da'awa iya da muhimmanci. Walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna, daga cikin su akwai masu imani irin su Abdullahi ibn Salam, irin su Najashi da suka musulunta. Wa aktharuhumul fasiqun, da yawa daga cikin su fasikai ne, sun kafircewa Annabi Muhammad da Qur'ani. Muna roƙon Allah Ta'ala mu da su duka Allah ya ƙara mana shiriya, ya ba mu ikon bin addinin gaskiya, ya sa mu shiga aljanna tare. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamid.